Mutanen Makka wanda suke ganin karansu ya kai tseko, suna ganin taya za a ce su zo gurin manzon Allah ma su yi imani, ko taya za a je gurin su zo gurin manzon Allah su saurari me yake so ya faɗa, alhali a gurin zamansa akwai waɗanda ba su isa su zauna tare da su ba. Suke ganin kan cewa sai dai a sallami waɗancan in ma za su zo. To mun ji irin abin da Allah ya faɗa ga manzon Allah, ya ce duk wanda ya zo yana bauta wa Allah safe da yamma a wajenka, kaka kore shi, kada ka ce da wani ya tafi. In za su zo su zo, in ba za su zo ba kuma to su tafi. To shine da ci gaba da wannan bayani sai Allah ya kawo ka'ida ma ga baki ɗaya, ya ce wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka ya Rasulullah, faqul, ka ce da su salamun alaikum, ma'ana marhaban lale, ma'ana salamun alaikum, ma'ana amincin Allah ita bata gare ku, ma'ana assalamu alaikum, ma'ana ku zo ana maraba da ku. Wannan shine ka'ida. Duk wanda ya zo magana babba ne ba babba ba ne ba, kalma wato harka ta biyayya ga Allah, harka ta bautar Allah, harka ta samun tsira daga azabar Allah da rabauta da rahamar Allah, wannan babu wani babba ko wani ƙarami. A'a, duk wanda ya zo maka yana mai miƙa wuya, to ka ce amincin Allah ya tabbata gare shi, kai masa sallama, ma'ana ka karɓe shi hannu bibbiyu. Sannan kataba rabbukum ala nafsihi rahma, sannan ka faɗa gare ka ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, cewa Ubangijinku ya hukunta jin kai a kansa. Ma'ana Ubangiji kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangiji ya hukunta jin kai a kansa, ma'ana ya zartar da jin kai a kansa ga dukkanin wanda ya tafarkin nan nasa. Man amila minkum su'an, kuma dukkanin wanda ya aikata wani mummunan aiki bi jahalatin, abu rashin sani a baya, ya zo bai san shiriya ba, bai san Allah ba, bai san hukuncin Allah ba, ya je yayi tabar kazarsa a baya, sun mataba, sannan sai ya zo min ba'adihi, bayan wancan ayyuka da ya marasa kyau, wa aslaha, ya gyara aikinsa, to ka ce da su fa annahu ghafurur rahim, cewa Ubangijinka mai gafara ne gare shi, mai jin kai ne gare shi. Ma'ana duk wanda suka zo za su imani, ko da kafin a jahiliyar sun yi abubuwa marasa kyau, sun yi ba daidai ba, to idan sun zo ka ce ai wanda yi ba daidai ba kuma ya tuba ya gyara, to ana marhaban da shi, Allah kuma mai gafara ne mai jin kai ne gare shi. Wa kadhalika, kamar yadda muka bayyana maka duk abin da ya gabata ɗin nan, nufassilul ayati, haka ne muke bayanin ayoyin mu inji Allah, muke bayanin ayoyin don ai aiki da shi. Walitastabina sabilul mujrimin, don kuma hanyar masu laifi, hanyar waɗanda ba su da kirki ta bayyana. Da wannan zaka san cewa an ce kaza shine daidai, kaza ba shine daidai ba, to zaka gane tafarkin waɗanda suke masu laifi a wajen Allah zai bayyana gare ku. Qul, ka ce ya Rasulullah, ka ce inni haƙiƙa ne nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, an hane ni na bauta duk wanda kuke bautawa ba Allah ba. Duk wani wanda ake bauta ba Allah ba, ka ce kai an hane ka da yin wannan. Kuma wannan khitabi ne, zance ne ga manzon Allah, kuma zance ne ake wa kowanne ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah. Kuma kowanne daga cikin mu ana umartarsa cewa an hane shi ya bauta wa dukkanin wanda yake ba Allah ba. Qul, ka ce da su, la attabi'u ahwa'akum, kuma ni ba zan bi soye-soyen zuciyoyinku ba a cikin abin da kuke bautawa. A qad dalattu idan in dai har zan ba abin da kuke yi na ibada na bauta wani Allah, to dalaltu, ni ma kenan ashe na bata, na kaucewa hanya kamar yadda kuke kun kaucewa hanya. Wa ma ana minal muhtadina, kuma ban kasance daga cikin shiryayyu ba, in dai har zan bi irin tafarkin da kuke bi na bauta wani Allah. Qul, ka faɗa musu ila yau ya Rasulullah, ka faɗa su wannan Qurayshawa mutanen Makka, ka ce inni ala bayyinati min rabbi, haƙiƙa ne ina kan hujja ƙaƙƙarfa daga ubangijina, ina kan hujja da dalili akan daga ubangijina, abin da nake kai na aminta da shi. Wa kazzabtum bi, alhalin ko kuma A yayin da ku kuma kun ƙaryata da Allah tabaraka wa ta'ala, yanda kuke haɗa bautar wani da Allah. Ma indi ma tasta'jiluna bi, abinda kuke gaggawar a zo muku da shi na azaba, wannan baya hannuna. Domin suna cewa da shi, to in wani abin gaske ne Allah zai mana azaba, to ai mana azaba yanzu mu gani. Haka suke cewa. Sai Allah shi ce ka faɗa musu ma abinda kuke gaggawan ai muku azaba ai baya hannuna, da za ku ce to za ku ce wai na zo muku da azaba. Inal hukmu illa lillah, hukunci bai zamo ba, hukunci na saukar da azaba ko hukunci na wani saukar da azaba bai zamo a hannun wani ba, illa lillah, sai ga hannun Allah tabaraka wa ta'ala. Shine wanda yake da iko ya saukar da azaba, shi yake da iko ya zartar da abin da ya so. Ya qussul haq, Allah shi yake ba da labarin gaskiya, shi yake faɗar gaskiya. A wata ƙira'a yaqdi al-haq, Allah shine yake yin hukunci da abin da yake shine gaskiya. Wa huwa khairul fasilin, Allah kuma shine fiyayyen masu yin hukunci. Qul, ka fara muka ce, law anna indi ma tasta'jiluna bi, da abin da kuke gaggawa a zo muku da shi na azaba na halakawa, da a ce a hannuna yake, laquzi al'amru, to ai da ta faru ta kare, da al'amari ya zartu baini wa bainakum, tsakani da ku. Lokaci in zo da ita, to da a ce a hannuna take sai in zo muku da ita din ku gani, amma a hannun Allah yake. Wallahu a'lamu bil zalimi, Allah kuma masani ne da azzalimai. Amma na azzalimai sune Allah masani ne da wanda ya cancanci ya masa azaba, kuma zai yi masa nan. Na'am.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa indahu mafatihul ghaib, mabudin gaibu indahu yana ga Allah. Ma'ana taskar gaibu, hanyar da ake bi ma a sadi zuwa gaibun yana hannun Allah. Ma'ana ba ma gaibun ba, mabudin gaibun wanda da shi ne za a san gaibun, to wannan indahu yana gurin Allah shi kadai. La ya'lamuha illa hu, kuma babu wanda ya san wannan sai shi. Hadisi ya zo wanda Buhari ya rawaito daga Abdullahi dan Umara kan cewa mabudin gaibu guda biyar ne. Shine abin da ya zo a ƙarshen suratu Luqman: inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Shine inda Allah ke cewa mun zaki cewa mabudan gaibu guda biyar ne. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, cewa sanin ranar alkiyama, a sanda alkiyama za ta tashi, wani yana ga Allah, babu wanda ya san wannan sai Allah. Wa yunazzilul gaisa, kuma Allah shi ke da masaniya ga ruwan sama, cewa yaushe zai sauko, a ina zai sauka, guda nawa ne zai sauka, wani tasiri zai ba da ƙasa in ya sauka. Duk waɗannan yana ga Allah. Me yake tattare da wannan ruwa na albarka ko na alheri ko samun kishiyar haka. Wa ya'lam ma fil arham, Allah shi ya san abin da yake mahaifa, abin da take tauyewa, abin da take karawa, da abin da yake cikin mahaifa, cewa sa'idi ne ko shaqiyi ne ko menene, duk abin da yake cikin mahaifa Allah ne ya san wannan. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasubu gadan, Allah ne ya san kowace rai me za ta aikata gobe, me zai faru gare ta gobe, Allah ne ya san wannan. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, kuma wata rai bata san a wata ƙasa za ajalinta yake ba, Allah ne ya san wannan.
Inna Allaha alimun khabir, Allah shine masani wanda yake kuma masani mai ba da labari. To Allah ya ce to mabuɗan gaibu babu wanda ya sani sai Allah. Wannan yana ɗaya cikin abubuwan da yake kebantuwa da Ubangiji, kuma irin waɗannan ayoyin ana karanta su zaka san girman Allah. Kuma shine tauhidi na ainihi, wanda in ana karanta maka zaka jikinka zaka san girman Allah, zaka san waye Allah. Amma ba wai ka san Allah ta hanyar abin nan ba, falsafa, Allah kaza kaza, Allah da kaza ne, Allah da jauhar ne, da irin waɗannan abubuwan ba zai sa ka ƙara imani ka san Allah ba. Amma ka karanta irin Alkur'ani, ka ji yadda Allah yake maka bayanin kansa da kansa. Allah ya maka bayanin kansa da kansa. Kaga ma wannan ayar ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah shine ya san abin da yake kan tudu, kuma shi ke sanin, ya san abin da yake cikin kogi. Kaga ka san girman sanin ilimin Allah, ka san babu wani abu da yake buya ga Allah. Ko ka ce wa ya'lamu, Allah ya san ma fil bar, abin da yake faruwa akan tudu, wal bahar, haka nan abin da yake faruwa a cikin kogi ma Allah ya sani. Wa ma tasqutu min warakatin, babu wata ganyen bishiya da zai fado illa ya'lamuha, ba shi sai Allah ya san shi. Kaga ka kwatanta wannan yanzu bishiyoyin kaɗai da suke gidan nan, bishiyoyin kaɗai suke gidan nan, a ce kowane ganye in zai faɗi Allah sai da sanin Allah. To kuma duk duniya kuma haka ne. Shine Allah ya ce wa ma tasqutu min warakatin. Wannan shine kana karantawa zaka san girman Allah. Wala habbatin, haka nan babu wata ƙwaya fi zulumatil ardi da take cikin dufai na ƙasa, can cikin ƙasa ƙwaya kamar ƙwayar gero, ƙwayar dawa da ƙwayayi ma wanda ma ido ba iya gani, wanda suke cikin ƙasa. To babu irin wani. Wala ratibin, haka nan babu wani abu wanda yake ɗanye, wala yabisun, babu wani abu wanda yake bushashe, illa fi kitabin mubin, face wannan abin yana nan a cikin littafi ki abin kiyaye, shine Lauhul Mahfuz, yana nan a kiyaye a wajen Ubangiji. Allah ya san komai. Har ila yau yana za a ƙara sanin Allah, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, Allah shine yake karɓan numfashinku da daddare lokacin da kuke yin bacci. Duk lokacin miliyoyin mutane nawa ne suke yin bacci, to a san da aka kwanta bacci rayukanku duk suna hannun Allah. Allah shine ya karɓi rayukanku ya sanya muku wannan baccin. Wa ya'lamu ma jarahatum, kuma yana sane da abin da kuke aikatawa, wato bin nahari a lokacin wuni, kamar yanzu kenan. Yanzu ba bacci idan ba farke yake, kamar mu yanzu muna yin tafsiri, muna karatu, Allah ya sani. Wani yana cin yana wani abu, Allah ya sani. Duk abin da kuke yi da wuni Allah ya san wannan. Summa yab'athukum fihi, sannan Allah shine yake tayar da ku fihi a cikin wannan bacci da kuke da daddare. Kuna bacci nan sai Allah ya tayar da ku. A wata aya kuma yake faɗa mana cewa wa yumsiku allati qada, wa yumsiku allati qada Allah yatawaffa al-anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Shine wanda yake idan za ku yi bacci ke karɓar rayukanku, sannan in ya karɓar rayukanku sannan sai ya saki rayukanku, sai kuma ya riƙe wasu. Sai za ga wani an kwanta da shi amma ba a tashi da shi ba. Yace haka Allah ya faɗa cikin Suratul Zumar, Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha, shi ke riƙe da yake riƙe numfashi rayuka lokacin da suke yin bacci. Yace in ya tashi kuma sai ya saki wannan rayuka wanda ajalinta naman ya riga ya zo, Allah sai ya riƙe ta, saka ita ba za ta mai ba, ba za ta koma ba. Yace Allah shi ke yin wannan. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi bacci yake yin addu'a. A cikin addu'a zai yake cewa bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaz bi ibadaka salihin. Yake cewa da sunanka ya Ubangiji nake shimfiɗe haka da ƙarina, kuma da sunanka nake ɗaukewa. Ya Ubangiji ka karɓi raina, in ka riƙe ta baka dawo da ita ba, Allah ka jikanta. Idan kuma Allah ka sake ta ta dawo jikina, Allah ka kare ta da irin kariyar da kake wa bayinka managarta. Kullum addu'a da Nabi yake nan in zai kwanta bacci.
Mahallin shahid ya ce Allah, in ka riƙe ta ka ji kanta, in kuma ka dawo da ita, Allah kuma ka kiyaye ta. To Allah yake cewa shi ne wanda yake sun bai ba su kunfi, sannan sai ya tashe ku, ma'ana ya aiko ya tashe ku daga wannan bacci, fihi liyuqda ajalin musamma, har zuwa lokacin da zai zartar da wani ajali na musamman. Ma'ana zai saki wannan ran har lokacin da zai zo yi wani ajali na musamman, shine karɓar rayukan bawa. Kun yi bacci, ya karɓi rayukanku, ya saka, ya karɓa, ya saka. Haka za a yi ta yi har lokacin da ajali ya zo kuma Allah ce sai kuma Allah kuma sai ya zartar da hukuncinsa. Summa ilaihi marji'ukum. Sannan ba nan abin ya kare ba, sannan gare shi za a komar da ku kuma, wato lokacin da za a tashe ku daga cikin kaburrukanku. Summa yunabbi'ukum, sannan Allah zai ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da ya kasance kuke aikatawa, kuma yi muku sakayya akan wannan. Wa huwa al-qahiru. Allah shi na okay, bismillah.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Wa huwa al-qahiru, Allah shine mai rinjaye, fauka ibadihi, akan bayinsa. Allah shi yake yin rinjaye a saman bayinsa, abin da Allah ya hukunta shi ke hukuntuwa. Wa yursila alaikum hafaza, kuma Allah shine yake aiko da mala'iku masu kiyaye ayyukan nan naku. Allah yana turo muku mala'iku, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah ta Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika ma'aikin Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce, yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Mala'ikun dare da mala'ikun wuni suna kai kawo gare ku, wato wasu suna maye wa juna. Wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asr. Mala'ikun nan suna haɗuwa a sallar alfijir, suna haɗuwa a sallar la'asar. Ma'ana waɗanda suka yi aikin dare, to waɗanda za su yi aikin wuni sai su zo ranar da asuba. Su waɗannan ba su bari ba, waɗannan kuma sun zo, sai su haɗu. Hakanan waɗanda za su karɓi aikin dare za su zo kuma lokacin sallar la'asar, su kuma wani asanan ba su tafi ba, to a sannan suke haɗuwa. Shi yasa za ga cewa nusus na shari'a tana kwaɗaitarwa da mutane su riƙe sallar asuba a cikin jam'i da sallar la'asar a cikin jam'i, domin samun shaidar mala'iku a wajen Allah. Shi ko mala'iku su wa bawa shaida a wajen Allah, wannan ba ƙaramin jin kai ba ne ba. Shi ne ke cewa yajtami'una fi salatil fajr wa salatil asr, wa'annan mala'iku suna haɗuwa a sallar alfijir da sallar la'asar. Summa ya'ruju alladhina batu bikum, waɗanda suka kwana da ku sai su hau zuwa ga ubangijinsu, su koma zuwa ga Ubangiji. Fa yas'aluhum, suna zuwa sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, alhali Allah shine mafi sani ga bayin nan nasa. Kaifa taraktum ibadi? Sai Allah ya tambayi mala'ikun da suka kwana da bayi suka koma bayan sallar asubahi, sai ce ya kuka babbayina? Fa yaquluna taraknahum wa hum yusalluna. Ai ya Ubangiji, mun babbayinka suna yin sallah a yanzu. Ma'ana kaga in kana daga ciki, to kana daga cikin wanda za a ce an Allah ya ce da Allah an baka kana yin sallah. Wa atainahum, kuma mun zo musu, ma'ana sanda muka zo da la'asar kenan, Wa hum yusalluna, shi ma suna yin sallah. Shi na da yake cewa wa yursula alaikum hafaza, Allah yana turo ku mala'iku masu kiyaye ayyukan nan naku. Hatta idza jaa ahadakumul maut, har lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayanku, shine lokacin da mutum kuma Allah ya ƙarshen ajalinsa ya zo na duniya, zai koma ga Allah. Yaya ajalin bawa yake tafiya? Allah ya ce tawaffatu rusuluna, sai jakadunmu su ne mala'iku waɗanda su kuma aka wakilta su da karɓar rayuka, tawaffatu, sai su karɓi numfashinsa. Wahum la yufarritun, Allah ya ce su kuma ba sa takaitawa cikin abin da aka umarce su. Ana cewa a je a karɓo lokacin wane yana yi, to mala'ikun nan za su dira ga wannan bawa, za kuma su fara yin aikinsu na karɓar rai, wanda ran nan babu wanda ya san a ina yake, babu wanda ya san haƙiƙanin inda rai yake sai Allah. Amma mala'ikun da su za a turo su kuma su zo kuma su karɓi ran bawa ga baki ɗaya. Allah ya ce sun maruddu ila Allah, sannan kuma sun maruddu ila Allah, sannan sai a mai da su zuwa ga Allah. Mana za a mai da halittu ga baki ɗaya zuwa ga Allah a ranar alƙiyama kenan. Maulahumul haq, daman shine mamallakinsa na gaskiya, shine ubangijinsa na gaskiya. Zan yi masa sakayya da adalci. Ala, Allah ce ku saurara, lahul hukumu, zartaccen hukunci yana ga Allah. Wa huwa asra'ul hasibin, shine mafi gaggawan masu hisabi, shine mafi saurin masu hisabi. Qul man yunajjikum, har ila yau Allah ta'ala yana daɗa nuna wa bayi duk wani wanda aka riƙa aka bashi matsayi irin na Allah, to an yi kure, an yi kure. Domin irin waɗannan abubuwan da Allah yake zayyanowa, wani Allah ba zai iya ba, wani Allah ba shi da wannan iko. Allah ya ce ka tambaye su, man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, wane ne yake tseratar da ku daga cikin duhai na tudu da duhai na cikin kogi? Idan kuna cikin daji a cikin duhu, wa yake tseratar da ku a sannan? Wal bahr, in kuna cikin kogi, wa yake tseratar da ku? Tad'unahu tadarruan, lokacin da idan wani abu ya zo muku ku dinga roƙon Allah kuna masu kaskantar da kai in kun shiga cikin damuwa. Wa khufiyatan, kuna masu kaskantar da murya, kuna cewa da in anjana min hadhihi, wallahi idan Allah ya tsirtar da mu daga cikin wannan bala'i da muke ciki, lanakunanna minash shakirina, wallahi lalle za mu kasance daga cikin masu godiya ga Allah. Ha kuke faɗa wa Ubangiji. Wato wanda kuke yi wa wannan shine Allah. Kuna cikin razani, kuna cikin damuwa, kuna cikin tsoro. Musamman Allah ya ba mu labari da yawa a cikin Alkur'ani, idan suna cikin jirgin ruwa, jirgi aka sami irin ambaliya, jirgi ya dinga ruwa ya dinga irin raƙumar ruwan da yana ambaliya inda yake kifar da jirgi, ko kuma guguwa ta zo tana tambal-tambal, haka kuke yi, kuna ta roƙon Ubangiji, kuna cewa Allah ka, Allah ka cece mu, Allah in ka cece mu za mu kasance daga cikin bayi kamar nagarta, Allah in kai mana kaza, haka kuke cewa. A sannan ba ku kiran kowa sai Allah, domin kun san babu wanda yake da iko a wannan lokacin tsirtar da ku in ba Allah ba. Allah ya ce kul, faɗa musu, Allahu yunjikum, Allah ne ke tsiratar da ku, min ha, daga wannan tashin hankali da kuka shiga, wa min kulli karbin, haka nan shine kuma yake tsiratar da ku daga dukkanin wani bakin ciki. Summa antum tushrikuna, amma kuma ku sannan ku kuma kuke hada tarayya wani da shi, kuke bautawa wani ba shi ba, kuke ba wani tasiri irin tasirin da ba a ba wa kowa sai Rabbul Izzati. Lalle in tunda kun san wannan kuwa, lalle ba ku san Allah ba. Na'am.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق، قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah ce ƙul, ka faɗa musu, huwal qadiru, Allah shine mai cike mai iko, ala an yaba asa alaikum azaban min fawqikum, akan ya turo muku da azaba daga saman, daga samanku, daga sama. Allah ya ga dama sai ya turo muku da azaba min fawqikum, daga samanku, aw min tahti arjulikum, ko kuma ya turo muku azaba da ƙasan nan taku. Azaba daga sama kamar mamakon ruwa, kamar duwar watsu, kamar tsawa da sauran irin azabu waɗanda aka halakar da wasu al'ummomi. A ƙasa kuma kamar kisfewar ƙasa da girgizar ƙasa da sauransu. Allah ya ce aw yalbisakum shi'an, ko kuma Allah ya mayar da ku ƙungiya ƙungiya, ma'ana ya mayar da ku wato ƙungiyoyi masu adawa da juna. Wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, wato shashin ku ya ɗanɗana wa shashi mummuna azaba. Wal iyazu billah. Allah ya ce in Allah ga dama ko ya muku azaba daga sama, ko ya muku azaba daga ƙasa, ko kuma a junanku Allah ya raba ku, ya jefa ƙiyayya a tsakaninku, wasu kawai su ringa azabtar da wasu, wannan su ringa azabtar da wannan, kamar yadda yake faruwa a wasu lokuta a wannan, wal iyazu billah. Allah ce in ya gama sai ya muku haka. An ce lokacin da wannan aya ta sauka, a mazala ce da Allah ya ce, da ya ce da an yi basa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw, sai annabi yake cewa hadha ahwan wa aisar. Sai ce amma wannan na ƙarshe ma shi ya fa sauƙi ma. Amma wanda Allah zai aiko muku da azaba, girgizar ƙasa ta ƙasan ku, a ce abin yayi muni. Sai ce wannan shi yafi. Shi yasa manzon Allah ya roki Ubangiji irin waɗannan azabobi kada Allah ya ba al'ummarsa. Yace ya Ubangiji, kada ka halakar da al'ummata irin halakawar da aka yi irin su Adawa, su mutanen Annabi Lutu, daga sama wani bala'i zo duk a halakar da su, ko kuma daga ƙasa a yi musu girgizar ƙasa duk a halakar da su. Allah kakkai. Allah ya amsa masa. Yi ta bin ma ya amsa masa. Sai ya tambaye shi, Allah kakka sa kuma al'ummata su zama ƙungiya, wasu suna azabtar da wasu. Ta ce wannan dai ba amsa maka ba. Wanda shine ba a ce sa'altu rabbi Allah ya ja'ala ba'as ummati bainahum fama na'aniyaha. Sai aka hana ni wannan, ba a bani wannan ba. Da ba dan wannan da dukkanin duk wannan musibar babu, da duk wannan yanki jinafin ɗin nan duk babu su yanzu. A kwarin wasu su kama su dinga azabtar da su, wai sai an ba su dukiya, da duk wannan babu. Allah ya kare mu da kariyarka, Allah ka ba mu aminci. Sai ya ce, Allah ya ce unzur, kai duba kai mai jin Alkur'ani, kaifa nusarriful ayat, yaya muke bayanin ayoyi daban-daban da dalilai wanda suke nuna ikon Allah da isar Allah, wanda wani mahaluki bai isa ya ce shi yake da iko ba. La'allahum yafqahuna, duk muna wannan ne dan mutane su fahimta su gane. Wa kazzaba bihi qaumuka, mutanenka ya Rasulullah sun ƙaryata Alkur'ani, wa huwa alhaq, alhali gaskiya ne, zancen Ubangijinka ne. Qul, ka ce da su, lastu alaikum biwakil, ni fa ba wani ba abun wakiltawa ne zuwa gare ku ba, ba wani mai kiyaye ayyukan ku ba ne ba wanda zan muku hukunci ne muku sakamako, ni ba wannan ba ne ba, a'a, an aiko ni ne na isan muku, amma mai yin hukunci shine Allah. Amma likulli naba'in mustaqar, amma kowane labari yana da matabbacinsa, kowane labari yana da lokacin da wannan labarin zai kasance. Abinda nake kiran ku zuwa gare shi, ku bi Allah ku samu rahamar Allah, kuka bijirewa Allah za ku game da azabar Allah. Wannan bayanin akwai lokacin da zai tabbata. Wa sofa ta'lamuna, da sanan za ku sani, za ku san wannan abin da nake gaya muku. Na'am. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, To wannan kuma taujihi ne, faɗakarwa ce. Lokacin da samun manzo Allah suna zaune a Maka, ana samun mushrikai suna zuwa suna kutsawa, suna yin izgili, suna faɗan miyagun maganganu, suna yin abubuwa na ɓaci ga Alkur'ani ko ga manzon Allah. To sai aka fuskantar da muminai a sanda suke irin wannan, to ku tashi ku bar wajen. Ina san wannan mun yi tsokaci a wannan a tafsirin mu nan da muka yi suratul Nisa'i. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati la yukfaru biha. A sanda kuma ake hana muminan Madina cewa idan sun ji Yahudawa ko suna yin wani abu na kutsa cikin addinin Allah, to bai kamata su dinga zama a cikin su ba. Sai Allah ya ce ai daman can wannan hanin ya gabata, tun a ayoyin baya an saukar da wannan hanin. To wannan ita ce ayar da aka hana ita tun a Maka aka hana wannan. Da aka zo Madina kuma aka tunatar da musulmai cewa bai kamata mutum yana zaune yanzu ana kutsawa, ana yin izgili ga addinin Allah, ana yin izgili ga ayoyin Alkur'ani ko ga manzon Allah ba. Bai kamata mumini ya zauna ba. Allah ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kuka ga waɗanda suke kutsawa wajen yin izgili fi ayatina a cikin ayoyinmu, fa a'rid anhum, ku kauda kai gabanin su, ma'ana kada ku zauna a gurin da suke irin wannan, hatta yakhudu fi hadithin gairi, har sai sun kutsa wani zance ba wannan ba, sai sun kawo ta magana ba wannan ba, sai ku zauna da su. Amma in dai za a ci zarafin addinin Allah, to bai kamata ba. Wa in ma yunsiyannaka shaytan, idan shaydanu ya mantar da kai, to fala taqud ba'da dhikra, kada ka zo, kada ka ci gaba da zama bayan kuma ka tuna, ma alqawmi zalimina, kada ka ci gaba da zama tare da mutane azzalimai, su ne waɗanda suke bisu imani ba, bu san girman Allah da girman manzon Allah ba, suke kutsawa a cikin sha'anin Allah ko cin mutunci ga manzon Allah. Wa ma 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay, babu laifi ga waɗanda suka kiyaye dokokin Allah in sun zauna da su, walakin sai dai zikira, wannan tana in zikira, sai dai in za su tunatar da su. Ma'ana in dai za ka iya zama ɗin, to sai dai ka ce a'a, wannan ba daidai ba ne ba, a bar wannan magana. Amma in ka san ba za ka iya ba, to ka tashi. In ko ba haka ba, to sai dai ka tunatar, la'allahum yattaquna, ko masu kutsa wannan za su kiyaye ko za su tsoron Allah su daina. Wa zalil ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahawa, ka rubu da ka yi watsi da waɗanda suka riƙe addinin su wato abun wasa da sharholiya. Wa garratuhum alhayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, ta ruɗe su. Wa zakkir bihi, ka yi wa'azi, ka wa'azantar da mutane da Alkur'ani, an tubsala nafsun bima kasabat, domin kada wata rai ta je ta miƙa kanta zuwa ga halaka saboda abin da ta aikata. Laysa laha min dunillahi waliyun, a ranar da babu wani mai taimako ko wani mai ceto gare su da zai hana a yi musu azaba in ba Allah ba. Ita lahira fa, wa in ta'adil kullu adilin, idan mai fansa zai fanshi kansa da duk abin da zai fanshi kansa a lahira, la yu'khadhu minha, ba za a karɓa ba. Babu abin da mutum zai bayar a lahira don ya fanshi kansa ga azaba a karɓa, babu shi. Abin da ake fansan mutum ya fanshi kansa da azaba shine ya aiki na ƙwarai a duniya. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, waɗannan su ne waɗanda suka mika kansu, suka halakar da kansu, bima kasabu, saboda abin da suka aikata na ba daidai ba. Lahum sharabun min hamimin, wato abin sha na tafasasshen ruwa ya tabbata gare su, wa azabun alimin, da azaba mai radadi, bima kanu yakfuruna, saboda abin da ya kasance suke aikatawa na kafirci. Na'am.
قل أندعو من دون الله ما ينفعنا ولا يضرنا بنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون، قوله الحق، وله الملك يوم ينفخ في الصور، عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Allah ce kul, ka faɗa musu ya Rasulallah, su wa'annan mushrikai wanda suke ƙoƙarin cewa dole sai ka bar tafarkinka na tauhidi na kadaita Allah, ka bi irin tafarkin da suke kai na bauta wani Allah. Ka ce da su ana da umin dunillah, yanzu za mu bauta wa wanda yake ba Allah ba, mu bauta wani Allah ma la yanfa'una, wanda ba zai amfanar da mu ba ko da mun bauta masa, shine gunki da waninsa. Wala yadurruna, haka nan ba zai cutar da mu ba dan ban bauta masa ba. Wani raddu ala aqabina, yanzu sai mu koma zuwa baya, mana mu koma gidan jiya wajen bauta wani Allah, ba da iz hadana Allah, bayan Allah ya shirye mu, yanzu ma yi haka. Kallazi istahbatahu shayatin, mu zama kamar irin wanda shedani ya batar da shi fil ardi, a ƙasa, hayrana, ya samu dimuwa, bai san ina zai je ba, yayi nan zai yi ko nan zai yi. Haka haka so mu zama. Da muna kan bata, yanzu muka samu shiriya, sai kuma a ce a'a mu dawo bata kenan, mu zama kamar wasu rudaddu kenan, kamar wanda shedani ya batar da shi. Lahu ashabin yad'unahu, shedan ya batar da shi, kuma shi wannan bataccen yana da abokai suna kiransa zuwa shiriya, ka zo nan, ka zo nan, itina, ka zo nan, amma ina, shedani ya riga ya batar da shi. Irin wannan kuke so mu zama? Qul, ka ce da su, inna hudallahi huwal huda, haƙiƙa shiriya ita ce shiriyar Allah. Duk wata shiriya ba ta Allah ba bata ce. Wa umirna, kuma mu an umarce mu, linuslima, da miƙa wuyanmu, musallama li rabbil alamin, ga ubangijin talikai. A irin wannan ayar, a inda yake cewa wani raddu ala aqabina, yanzu ma koma zuwa baya, mana mu koma bautonin Allah, mu koma gidan jiya. To irin wannan ayar da kuma kwatankwacinta, irin kamar yadda wanda Allah yake faɗa ga Annabi Shu'aibu, inda Allah yake cewa qalu wala qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumin lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'ahu min qaryatina aw la tu'udunna fi millatina. Mutanen Annabi Shu'aibu suke cewa da shi, ya Shu'aibu, suke faɗa, kai da mutanenka lalle ku dawo zuwa tafarkinmu na baya, ku dawo, in ko ba haka ba to lalle za mu muku kaza, ku dawo. To wannan ku dawo ɗin nan da kuma wannan ayar da yake cewa wani raddu ala aqabina, za mu dawo zuwa baya. To wasu daga cikin irin Mu'tazila sai suka fahimci ayar a baibai, sai suka fahimci wani abu wanda yake ba haka yake ba. Abinda su suka fahimta, tunda a ciki Allah ya ce shi wannan annabi da magoya bayansa sun ce ba za su koma baya ba. So a fahimta su wai ana iya samun manzo da yana baya kan shari'a, yana bauta wani Allah, daga baya to bayan an aiko shi ne sai ka ce baya bauta wani Allah. Mana yana iya yiwuwar manzannin Allah suna iya cewa suna yin shirku kafin a aiko su, wanda kuma ita ingantacciyar aƙida cewa manzannin Allah yana kiyaye su tun a farkon tasowarsu, ba sa bauta wani Allah. To amma su abin da ba su gane ba a aya, in sun kula irin wannan ayoyin, ai jam'i ake yi, ana wato jam'i ake, jam'in da ake ne ana nufin su sahabban wannan annabi ko waɗanda suka yi imani da wannan annabi. Kamar nan da a ce ƙul, ka ce ya Rasulallah, amma kaga bayan an ce ƙul ana magana shi kaɗai, sai aka ce anada'u min, za mu bautawa wanda ba Allah ba, wanda ba zai amfane mu ba, ba zai cutar da mu ba, mu koma To kamar wannan annabi yana magana a harshen su sahabbansa, a harshen waɗanda suka yi imani da shi. To su sai suka fi cewa a'a, bayan wanda suka yi imani da shi din ko har ma annabawan. To wannan kuskure ne. Haka nan ma shi ma magana Annabi Shu'aibu da yake cewa aula ta'udunna fi millatina, ma'ana suna magana ga suwa, ga su sahabban nasa. Amma abin da yake in ka bi tarihin annabawa da mursalai, zaka samu cewa Allah yana kiyaye su daga miyagun ɗabi'u ma, ba ma bauta Allah ba. Zaka samu annabi in ya taso tun yana ƙaramin yaro, zaka same shi yana da halaye masu kyau, yana da mutunci, yana da amana. Shi yasa zaka samu cewa ko dukkanin annabawa kafin Allah ya aiko su, za ga mutanensu suna mutukar son su. Saboda me? Saboda kyawawan halayensu. Kyawawan halayensu. Haka zaka samu irin su Annabi sallallahu alaihi wasallama a tarihinsa, yanda suka ɗauke sai kiransa al'aminu saboda gaskiyarsa da amanarsa da kyawawan halayensa da sauransu. To saka babu manzanni ba sa bauta wani Allah tun kafin ma a aiko su. Allah yana kare su da irin wannan maguzanci din, hatta miyagun ɗabi'u ma irin su lalata da sauransu, duk Allah yana kiyaye su, ballantana bauta wani Allah. Shi sa an ga irin wannan ayoyin ba za ka samu aya manzo ya ce ko na koma ba, a'a na koma, manzo zai faɗi haka ba, sai ce ko mu koma, ma'ana a bisa harshen mutanensa, amma ba dai shi wannan manzo ba. Sai ke cewa wa ana aqimu salata wattaqu, kuma an umarce ni ana aqimu salata, na tsaye da sallah, wattaquhu, kuma na kiyaye dokokin Allah ta'ala. Wa huwa allazi ilaihi tuhsharuna, domin shine wanda ake za a tattara mu zuwa gare shi. To kaga wanda za a tattara kai zuwa gare shi, duk wanda aka bauta ba Allah ba, ba za a tattara kai zuwa gare shi ba, ba zai maka hisabi ba, Allah ne zai maka hisabi. Wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Sai kuma Allah ya kawo wani iko nasa, dan kada ma kai inkarin an ce Allah zai tattara ku ya muku hisabi, kaga abin ba zai yiwu ba. To bari a faɗa maka abin da yake ya yiwu din, wanda kuma yafi wancan, kuma kai ma ka sani, shine halittar samai da kasai. Wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda bil haqq, shine wanda ya halicci samai ya halicci ƙasa bil haqqi, da gaskiya, ko kace da manufa, shine a san shi abota masa. Wa yawma yaqulu kun fayakun, kuma ka tuna a ranar da zai ce kun, abu ya kasance, fayakun, sai kuma ya kasance. Ranar alkiyama kenan, lokacin da zai umarci halitta ya ce su tashi, kuma duk su tashi kuma. Qauluhul haqq, zancensa gaskiya ce mai afkuwa. Walahul mulku, kuma cikakken mulki ya tabbata ga Allah. Yawma yunfakhu fi sur, a ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, ranar da mala'ika Israfilu zai yi busa a cikin ƙaho, wanda ba la mulka fihi li ghairihi subhana, wanda aka yi wannan busa kuma Allah zai ce limanil mulkul yau, wa yake da mulki yau? A yau babu kowa. Allah ya amsa wa kansa lillahi alwahid alqahhar. Mulki ya tabbata ga Allah shi kadai wanda yake shine mai rinjaye, lillahi alwahid alqahhar. Allahu akbar. Yace qawluhu walahul mulku yawma yunfakhu fi sur, alimul ghaibi, Allah shine masanin abin da yake ya buya, masanin gaibu. Was shahada, shine masanin abin da yake ya bayyana, ya san komai. Wa huwal hakimu, Allah shine gwani a cikin halittar nan tasa. Al khabiru, masani kuma ga dukkanin abin da yake ya buya. Alhamdulillah. Sai mu tsaya nan saboda za mu shiga tarihin kuma annabawa kuma. Allah ya gafarta mana, Allah kai mana duban rahama, dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abin ki Allah ka kare mu, haji da muke ciki na kuncin rayuwa Allah ka yaye mana. Wannan wata mai albarka Allah, waɗanda Allah yake yantawa a cikin sa Allah sanya mu daga cikin su, waɗanda Allah yake gafartawa Allah ya sanya mu daga cikin su. Allah kuma Allah ya karɓi ayyukan nan namu. Allah ka ji ga magabatanmu, Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da dukkanin waɗanda suke da wata fadala, suke da wata minna a kanmu, Allah ka saka musu da alheri, Allah ka yi musu rahama.
Mu kuma abin da ya rige na rayuwa, Allah kai masa albarka, Allah kai masa albarka. Allah kuma kula da bayanmu, Allah kula da zuriyarmu. Dukkanin abin da yake ya dame mu, Allah ka iya mana. Dukkanin abin da yake ya wuya ta gare mu, Allah ka yassare mana. Dukkanin wanda yake da ya ta isa aure, Ubangiji Allah ya aurar da ita. Allah ya aurar da ita, Allah ya bata miji na ƙwarai, Allah ka ba su miji na ƙwarai. Allah kuma ya wadata abin da za a aurar din, Allah ya yalwata, Allah ya wuce gaba, Allah ya jibici al'amura. Rabbi yassir wala tu'assir, rabbi yassir wala tu'assir, rabbi yassir wala tu'assir. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya, mata ma ciki Allah ka soke su lafiya. Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.